Alaikum Yarima Azad kashi na 33. Ke Mulaifa, kar ki kuskura ki yaudare ni saboda wannan. Ya nuna Boka Shirdas da ke tsaye yana mai da numfashi. Ai baka da abin da zan yaudare ka, tabbas Arjun ɗanka ne ba ɗan Sarki Mahir ba ne, amma za ka iya bincike domin tabbatar wa kanka wannan lamari. A nan muka tsayar a kashi na 32, yanzu kuma za mu ɗora. Amma idan baka yarda ba, je ka kashe Shirdas ɗin. Na san duniya babu abin da kake so sama da haihuwa, amma duk 'yan matan da kake ajiyewa gidanka kana lalata da su, babu wacce ta taɓa samun ciki har ka rabu da su. Kana son ka samu magaji wanda zai gaje ka wurin iya tsafi da komai. To idan kana son ɗanka Arjun, ka rabu da Boka Shardas. Yanzu ba lokacin faɗa ba ne, lokacin neman mafita ne. Ya kamata a ce kun nemo min hanyar da zan halakar da Azar shi da matarsa da ƙanwar mahaifiyarsa. Boka Shardas ya kalle ta ya ce, ni zan ji da Azara, shi kuma ya ji da Hibba da Yarima. Darbuzu ya ce, ko zan taimaka miki sai na tabbatar da Arjun ɗana ne, kai kuma zan juyo ta kanka don baka sha ba. Yana gama faɗar haka ya ɓace. Shi ma Boka Shardas ya ɓace, suka bar Mulaifa cikin tsaka mai wuya. Washe gari da safe, bayan Azara ta kammala haɗa abincin safe, ta yi wanka, ta zo gaban miro ta shirya. Za ta saka 'yan kunne, nan ta ga babu sarƙar wuyanta, gabanta ya mugun bugawa. Da sauri ta je kan gado saboda Azar ya shiga wanka, ta duba amma bata gani ba, gaba ɗaya ta hargitsa ɗakin amma babu sarƙar. Zama ta yi kan gadon ta fashe da kuka, ita kenan abin da ta mallaka wurin mahaifiyarta, gashi kuma ta ɓata. Wace irin jarabawa ce? Azad ne ya fito wanka jin kukan Azara. Zaune ya ganta, kamo ta ya rungume, ya shafa bayanta sai da ta yi shiru. Kana ya shirya ya zauna kusa da ita ya janyo ta jikinsa. Ya ce, menene ya faru, my queen? Cikin kuka ta faɗa mai bata ga sarƙar ta ba. Sosai abin ya bashi mamaki, saboda ya ga sarƙar a wuyanta lokacin da za su kwanta, amma abin da mamaki. Lallashinta ya sosai ya ce, my queen, ai ke yarda da Allah kuma ke yi imani da shi. Ɗaga mai kai ta yi kana ya ce, to ki sa ma ranki, Allah zai maida miki sarƙar duk inda take, ko waye ya ɗauke ta. Sosai ta ji daɗin maganarsa, nan da nan ta saki fuskarta har da saka jan-baki da kwalli. Kana suka je suka ci abinci, suka wuce wurin Hibba, nan suka sanar da ita an ɗauke sarƙar wuyan Azara. Ba ta yi mamaki ba, ta ce ta san aikin Mulaifa ne, saboda jiya aljani Murufu Dawas ya zo ya sanar da ita, amma ko da ya shiga har ta samu nasarar ɗauke sarƙar.